القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
بسم الله الرحمن الرحيم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 16 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 28 ga watan 4 miladiya 2021. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin Suratul Baqara. A jiya mun yi karatu a cikin siffa ta biyu na ainihin munafiqai, take cewa yukhadi'una Allah wal ladina amanu wama yakhda'una illa anfusuhum wama yash'urun. Muka fassara ayan da abin da ayan ta kunsa da kuma fa'idan za mu samu a cikin aya din. Mun fara karatu ko fassara fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, to sai lokaci ya mana. Yau insha Allah za mu dora ko za mu maimaita a fassarar wannan aya din. Allah ta'ala na cewa fi qulubihim maradun, su waɗannan dai munafikai a cikin zukatansu maradun, akwai rashin lafiya. Fazadahumullahu marada, Allah ta'ala sai ƙara musu wani rashin lafiya din. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakdibun, dan abin da suka kasance suke yin ƙarya da shi. To wannan shine kuma siffansu ta aini uku, bayan wancan da yake magana wa minan nasu mai yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Muka yi wannan bayanin aya sifar farko kenan, sai kuma al khadi'a, yaudara, ƙarya da abin da ya kama da wannan. Sai ta uku kuma shine a cikin zukatansu akwai wata cuta, ma'ana sun rigaya sun wa kansu matsayi, duk gaskiyar da za a gaya musu ba za su ɗauka ba, kuma gaskiyar ta fito fili, sun fahimci gaskiyar, suna nan suna nan, haka suke. To Allah ta'ala ya fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Masu suka ce asalul marad shine as-suqmu, shine rashin daidaituwan jiki, rashin daidaituwan al'amura, ga yanda abu yake sai kuma ya samu canji. Sai aka amfani da wannan almardu din zuwa ga ainihin al'ajisadu da kuma al'adiyan. Mana idan jikin mutum ya kauce daga tsarin shi ya samu canji, sai a ce jikin nan bai da lafiya. Ko kuma hanya miƙaƙƙiya ta addini da ake tafiya a kanta sai aka samu karkata a cikinta kowane iri, za a ce mai wannan addinin akwai rashin lafiya a cikin zuciyar shi. Mana wannan fi qulubihim maradun, mana fi qulubihim shakkun wa nifaqun wa riya'un, a cikin zukatansu akwai shakka, Akwai manafunci, sannan kuma akwai riya. Wannan shine rashin lafiyan da yake cikin zuciyarsu, shine shakkun fi ma ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna shakka cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Sannan nifaqun yuzhiruna khilafa ma yabdununa, suna bayyanar da sabanin abin da suke ani boyewa. Duk wannan cuta ne a cikin zukatansu. Sannan kuma riya'un, in za su yi aiki a gaban muminai, za su yi aiki ne don muminai su gan suna tare da su, ba don Allah ba, don samu tsari na jininsu da kuma dukiyarsu. To ana Allah ta'ala ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai wata cuta. Nan ba yana maganin cewa zuciyar akwai cuta, cuta hissiya ba, wadda za a iya gani a idanuwa a ce lalle ga cuta a cikin wannan zuciya. Ba shi Allah ta'ala yake magana ba, sai dai Allah ta'ala ya yi amfani da haka ne domin a nan ne wa'annan abubuwa suke cikin zuciya ɗin. Mana duk zuciyar ta zanto tana da wa'annan abubuwa guda uku, shakkun, wani faƙun, wani ya'un, lalle akwai rashin lafiya a cikinta. Suna da wannan duka ake. Mana aƙidarsu, abinda suka ƙudurce, abinda suka sanya a cikin zuciyarsu, shi Allah ta'ala yake nufi, shine wancan abin da muka ani siffanta. Suna faɗin abin da yake ba shi yake cikin zuciyarsu ba, suna yaudaran kawukansu, suna ganin kuma kamar suna yaudaran Allah ne, kuma suna yaudaran muminai. To shine malamai suka ce su waɗannan mutane suna cikin shakka, hum fi shakkihim, suna cikin shakkansu fi amri Muhammad, a cikin al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, fi ma ja'a bihi min inda rabbi, cikin abin da ya zo da shi daga wajen ubangijinsu. Wata hayyirhum, kuma suna cikin imuwarsu su waɗannan mutane. Sai malamai suke cewa falahum bihi muqinuna iqana imani, ba su sakankance da abin da manzan Allah ya zo da shi ba sakankancewa ta imani. Wala hum lahum munkiruna inkar ishraki, sannan kuma su ba su inkarin wannan abin da manzan Allah ya zo da shi ba inkari na haɗa shi da wani, kamar yadda waɗancan ainihin kafirai suka yi da muka ambata sifarsu a baya can, haka ne suka koma. Daka ba su kankance, ba su yadda, ba su imani, ba su gaskanta abin da manzan Allah zai yadda na imani ba. Fala yuqinuna bihi iqana imanin, irin nau'in can mu ne da muka siffanta su a baya. Sannan kuma wala yunkiruna lahu, ba su inkarin wannan abin da manzan Allah zai shi ba inkara ishraki, inkari irin na shirka da wa'ancan mushrikai, wa'ancan kafirai suka yi ga ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, ba su yi wannan ba duka. Sun tsaya baina baina, ba zanto mimmunai na haƙiƙa ba, kuma ba su zanto kafirai na haƙiƙa a fili an san su kafirai ba ne su, amma kafiran ne su. Shine inda Allah ta'ala ya kita muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula, suna raurawa tsakanin nan da nan, ba sa can kuma ba sa ainihin nan wajen. Mana suna da rauni a dukkan ɓangarorin guda biyu, sai dai sun fi ƙarfi a ɓangaren kafirai. Shine kamar da Laraba suke cewa fulanun yumarridu fi hazal amr, wani yumarridu fi hazal amr, mana yudha'ifu al'azma, yana da raunin himma da kuzari a cikin wannan al'amari. To su ma haka suke da raunin himma da kuzari akan al'amarin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, ba su kankanci akan al'amarin shi ba, suna shakka akai. To sai Allah ta'ala ce cin da dai wannan abin shi yake cikin zuciyarsu, ga abu ya fito musu fili amma ba su samu natsuwa akan shi ba, suna tazabzub, suna cikin haira. To fa zadahumullahu marada, Allah ta'ala sai ƙara musu cuta akan cutar ta wancan lokaci yadda suke a can baya. Wannan cuta da Allah ta'ala ya ƙara musu, ya ba da labarin ya ƙara musu, daidai take da an cutar da suke cikinta kafin Allah ya ƙara musu. Dama suna da irinta. Wannan abin da suke da shi na wannan shakka ɗin da.
Game da al'amarin manzan Allah, shin manzo ne ko manzo bane, wannan abin da ya zo da shi gaskiya ne ko ba gaskiya, suna shakkan abin. Da kuma munafunci, sai su bayyana cewa eh, mun yadda da abin da ka zo da shi, amma kuma a ɓoye ba haka bane. In sun keɓance suna bayyana da abin da ke saɓanin wannan. Da kuma riya, wannan cutar da suke da shi ne kuma Allah ta'ala ya ƙara musu wannan abin da suke ciki. Da mata suna da shi, sai kuma Allah ta'ala ya ƙara musu wannan shakka da nifaq da riya. To ta wani hanya ne Allah ta'ala ya ƙara musu wannan abin da suke da shi a baya? Sai malamai suka ce wannan ziyada ɗin da Allah ta'ala ya ƙara musu shine bima ahdasa Allah min hududihi wa fara'idi, shine abin da Allah ta'ala ya fara na dokokinsa da kuma abin da ya sanya na farillai. A wancan lokaci addinin musulunci ba duka dokokin aka saukar da su a lokaci guda ba, kaɗan kaɗan ake saukar da su. Wannan da aka saukar da shi ɗin, waɗanda suke shakka a kai labaran gaibu da Allah manzo Allah Allah ta'ala san da manzo Allah ko manzo Allah ya ba da labari a kai, muminai suka yarda da su. Tsayi da sallah a yi ta yadda ya kamata, ciyarwa daga cikin abin da Allah ta'ala ya azurta su, yin iman da abin da aka sakowa manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da aka saukar da shi gabanin manzo Allah din, da kuma yaqini akan tashi alkiyama. A wannan ɓangaren sai suka samu shakka imani da wa'annan abubuwa ɗin, aiki da wa'annan abubuwa ɗin. Suka bayyanar sun yadda a fili, amma a ɓoye ba haka bane. Sannan in ma za su aikata, za su yi a babu riya. To ƙarin da Allah ta'ala musu wannan cutar tasu na anin shak da nifaq da riya, sai kuma Allah ta'ala ya ƙara kawo wasu dokoki ba wa'ancan ba, ya ƙara kawo wasu ayyuka na farilla ba wa'ancan ba, ya ƙara kawo. Kaga kawo wannan abun zai ƙara musu kuma shakka da nifaƙa da kuma riya. Ila za a kawo wasu abin da ke sun fi wa'ancan zurfi, sun fi wa'ancan wahala, sun fi wa'ancan wahalan imani. To wannan shine hanyar da Allah ta'ala yake bi yake ƙara musu wannan shakkar tasu da munafuncin nasu da kuma riyan nasu. An fahimta ko? Tana Allah ta'ala yake bi. Kuma kamar yadda yake wa'annan abubuwa da Allah ta'ala yake sabuntawa, sababbin dokoki da abin da ya kama da wannan, yana ƙara wa muminai imani da samun natsuwa da kuma samun yaƙini akan wannan abin da Allah ta'ala ya kuma manzo Allah da shi. Shi ne kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa iza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana. Shine duk lokacin da aka saukar da wata sura ko wata aya ta alqur'ani, faminhum, akwai daga cikin su mai yaqulu, wanda yake cewa ayyukum zadatu hazi imana, wane ne daga cikinku wannan sura ko wannan aya din za ta ƙara mishi imani? Kaga shi kenan duk lokacin da Allah ta'ala sauka da sabon doka, sabon hukunci, sabon tashri'i, ana samun wasu wannan abu ya ƙara musu imani da yaƙini da sakankancewa, wasu kuma ya ƙara musu dilmiya a cikin halakarsu. Ayan gaba take cewa sai Allah ta'ala ya ce fa ammal ladina amanu fa zadatum imanan wa hum yastabshirun. Sai ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa zadatum imanan, waɗannan ayoyi da Allah ta'ala ya saukar, waɗannan suru da Allah ta'ala ya saukar, sai ta ƙara wa ma'abuta imani imani, wa hum yastabshirun, kuma suna albishir, suna walwala, suna jin daɗi. Wannan ƙarin saukar dokoki da Allah ta'ala yi da kuma shari'in da Allah ta'ala ya ƙara saukarwa, sai ƙara musu wannan. Wa ammal ladina fi qulubihim maradun fazadatum rijsan ila rijsin, amma waɗanda suke a cikin zukatansu akwai wannan cuta, fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai cuta, fazadatum, waɗannan ayoyi, waɗannan sabbin dokoki sai su ƙara musu rijsan, datti, shakka da munafunci da riya, ila rijsin, zuwa ga wannan dattin nasu. Yace wa matuhum kafirun, sannan za su mutu suna kafirai.
Su wa'annan mutane kun ga da aka kawo kenan ko? Ta nan ne Allah ta'ala ke ƙara musu wannan cuta a cikin zukatansu. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. A cikin zukatansu akwai wannan shakka din cikin abin da aka sauka. Mun riga mun san cewa shari'a sun ce an saukar da su kaɗan kaɗan ne, kaɗan kaɗan. To wannan abin da aka saukar a kan shi suke shakka, suke munafunci, suke riya. Sai kuma Allah ta'ala sai ya ƙara musu shakkan da munafuncin da riya ta hanyar kawo sabbin dokoki, sabbin shari'o'i, sabbin hukunce-hukunce. Waɗanda suka yi imani, wannan sabbin dokokin da sabbin shari'o'i din sai ya ƙara musu imani. Su kuwa wannan abin sai ya ƙara musu cuta akan cutar da suke da ta'adacin. Haka da za su koma, sannan kuma su mutu suna kafaransu, haka za su zauna, ba sa nan ba sa nan, ba su da yaƙini, haka da za su koma. Wannan ayan sai ya ce daidai da ayan da Allah ta'ala shi ma yake cewa wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Waɗanda suka ainihin shiriya sai Allah ta'ala ya ƙara musu ainihin shiriya, sannan kuma Allah ta'ala ya ba su an taƙawarsu, yaƙin da sakankancewa za su samu wannan dukansu. To haka mu'minai su kullum haka suke. Duk lokacin da aka gaya musu, aka ja musu ayan alkur'ani mai girma, aka ja musu hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ga abin da Allah ta'ala ce, ga abin da manzo Allah ya ce, sai wannan abu ya ƙara musu imani da yaƙini da sakankancewa. Amma wanda yake ba mumini ba, wannan abu kuma sai ƙara jilmiyar da shi, me kai ƙara dawo cikin hankalin shi, ya ƙara imani, sai kuma ya ƙara halaka. Kuma halaka ta zo ne don abin da ya zaɓa kan shi. Min da Allah ta'ala ya tafa lamma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Lokacin da suka ainihin karkace, Allah ta'ala sai karkatar da ainihin zukatansu. Lalle Allah baya shiryatar da mutane waɗanda suke fasikai. Ta sau koma haka ne. To wannan ma siffa ne na ainihin munafikai. Shi mumini duk lokacin da aka gaya mashi ga dokokin Allah ya daki, zai ce sami ina wa ɗana, mun ji kuma mun yi da'a. Haka suke dukansu. To Allah ta'ala sai ce walahum azabun alimun. Su wa'annan mutanen suna da azaba mai raɗaɗi. Aka siffanta azaban da an yi alimun. Masu suka ce al'alim shine al-muji'u, shine azaba mai cutarwa, mai mikantawa. Mana wannan azaba din za ta cutar da su kuma za ta ani mikantar da su. Shine ma'ana walahum uqubatun mu'limun, suna da ainihin azaba uquba mai raɗin gaske, mai cutarwa. Aka ce irin wannan azaba din hiya shadidatun wa azimatun wa kathiratun, tana da tsanani, tana da yawa, kuma tana da girma. Nau'in da Allah ta'ala zai azaba din ya danganta. Dama suka ce duk abin da ke mu'limun, mai ainihin raɗaɗi, mai ainihin cutarwa, yakan zanto wala Allah saboda ƙarfin shi ko tsananin shi a kira shi da haka ne. Yana iya yiwa ba yawa ba ne, ƙarfin azaban da kuma girman azaban sai ya sanya musu raɗaɗi. Suka ce fa darbatun wahidatun liquwwatihi wa shiddatiha, ko liquwwatiha wa shiddatiha, saboda ƙarfin dukan da aka yi da kuma tsananin dukan da aka yi, yakan mai da dukan ta zanto mai raɗaɗi ko mai cutura ga wanda aka duka. Ko kuma yakan zanto duka ɗin ya zanto mai sauƙi ne shi, amma kuma yawaita yi da za a yi sai zanto kuma mai raɗaɗi ne kuma mai cutarwa ne shi.
To duk zai ɗauki wa'annan abubuwa duka, duk zai ɗauki wannan. To duk wa'annan abubuwa guda biyu ka ambata, ƙarfin dukan da tsananin shi da kuma dogewan shi duk ya haɗu a cikin wannan. Wala mu azabun alimu, suna da azaba mai raɗaɗi, mai mikantarwa, mai kuma cutarwa. Sannan kuma azaban kashi biyu za a musu, ko alamun ɗin suka ce akwai alamul hissi, sannan kuma akwai alamun wanda yake kalbi ma'anawi ke. Akwai raɗi da za a iya gani da idanuwa suna ji a jikinsu, kuma akwai raɗi na zuciya za su samu. Wancan alamul hissi shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum zuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suka so su fita daga cikin wannan wuta din ko daga wannan azaba din, u'idu fiha, sai a maida ciki. Wa qila lahum, sai a ce musu zuqu azaban nar, ku ɗanɗani azabar wuta, alladhi kuntum bihi tukadzibun, wanda kuka kasance kuke ƙaryatawa da shi, kuke ƙaryata wannan azaba din, ku ɗanɗana ku ji, ku ji raɗinta duka a jikinku. A wannan shine alamul hissi, za su ji wannan shine wala mu azabun alimu, suna da azaba mai raɗaɗin gaske za su samu wannan. Sannan kuma akwai alamul qalbi ko ma'anawi, shine at-tawbih, za a zarge su. Sai ce an musu wannan azaban ne bima kanu yakdhibun, dan abin da suka kasance suke ƙarya ko yukadhibun suke ƙaryatawa. Ai mana an musu wannan azaban ne bisabi kadhibihim, saboda dalilin ƙaryansu da suka ce amanna billahi, wa minan nas may yaqul amanna billah, sai ƙarya suke, an musu azaba da wannan. Ko kuma bisabi kaunihim yukadhibuna Allah wa rasulahu, ko kasance suna ƙaryata Allah da manzon Allah, an kanta bima kanu yukadhibuna, suka samu wannan. Laka aka ce duk innan kiraru guda biyu, bima kanu yakdhibun ko bima kanu yukadhibun, duka ya haɗu a kansu. An musu azaba ne saboda ƙaryan da suka yi, da suka ce amanna billahi bil yawmil akhir. An musu azaba ne saboda ƙaryatawar da suka wa Allah da ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan duk mutumin da ya zanto imanin shi ba tsayayye ba ne shi, akwai shakka a cikin imanin, ya ƙaryata Allah. Abin da ake buƙata kudurce a cikin zuciyarka na imani da gaibu, tsaye da sallah, yaƙini akan tashi alkiyama, ana so zanto a cikin zuciyarka ka kudurce wannan abu. Suna cewa al-i'tiqadi imanun jazim la yatadara'u shakkun lada mutaqidi. Shi itiqadi a cikin zuciya shine imani wanda yake yanke, wanda yake shakka baya afkuwa mutumin da ya kudurce abin a cikin zuciyar shi. In akwai shakka baka imani ba, kan kamar wa'annan munafikan. Su ma akwai dan alaman yadda tare da shakka, suna shakka. Suna shakka akan dama shakka. Abinda malamai suka fassara shine ihtimalu diddur raji. Ga raji sai ka ɗauki wancan marjuhi kenan shi, to shakka. To suna da wannan shakka ɗin, kuma ga munafunci a zuciya, sannan gariya, sai suka samu wannan babbar azaba da aka musu. Sun ɗauki wannan shi ma. An binci wannan. To wannan ayan tana mana nuni akan cewa duk mutumin da ya zanto akwai shakka a cikin zuciya cikin abin da manzo Allah ya zo da shi, to kullun ƙara duniya yake, dan zai dinga ganin ko za a dinga kawo mishi wasu abubuwa kuma da manzo Allah ya zo da shi, wal Allah sun fi wa'ancan ƙarfi, sai ƙara faɗa cikin shakka kamar yadda wa'annan suka faɗa cikin shakka, su wa'annan munafikai ɗin. Da gaske fa'idan wannan aya ɗin cewa lallai mutum in bai zanto ya fuskanci gaskiya ba, gaskiya yake so ba, yana baina baina, Sannan kuma zuciyar shi alama kenan zuciyar shi akwai cuta. Ga gaskiya ta fito ƙuru-ƙuru, sai zanto ba gaskiyan ya fuskanta ba, to wannan mutumin akwai cuta a cikin zuciyar shi. To wannan mutumin sakamakon shi shine za a mushi ainihin hukuba da ƙarin wannan cuta ɗin, kamar da aka wa wa'annan mutane. Haka nan zai koma fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada, sai a ƙara mushi wannan abu. Sannan kuma wannan cuta take cikin zukatan waɗannan munafikai ɗin kala biyu ce. Akwai mardu shubuhat, sannan akwai mardu shahawat. Mardu shubuhat a babi na aƙida, cikin abin da manzon Allah ya zo da shi na labarin gaibu, yadda da Allah shi kaɗai, maganan aljanna, maganan wuta, wannan duk gaibu, to suna da shubuha akan wannan. Sannan mardun shahawat kuma abin da musulunci ya hana na zina, na shan giya, na caca, na munafunci, na hada fada da abin da ya kama da wannan, su ma suna cikin shi. Da suna mardun shahawat da kuma mardun ainihin shubuhat, duk suna da wa'annan guda biyu a cikin zukata. Dama suna hanyar halaka guda biyu da shi ɗaya ke bi don halakar da mutane, ko dai shubuha cikin abin da musulunci ya zo da shi, ka zanto kana shakka akan abu, ko kuma sha'awa cikin abin da musulunci ya haramta na ayyukan saɓan Allah, ranka sai maili zuwa ga abin, shi kake so ka aikata. Suna da wannan duka ake. Sannan kuma daga cikin munafukai din akwai wanda ya san gaskiya, amma ba gaskiya yake buƙata ba. Ya san gaskiyar amma ba ita yake so ba. San daga cikinsu kuma akwai wanda gaskiyan ta rikice mishi, gaskiyan ta rikice mishi, ya ɗauka wani lokaci, wani lokaci kuma ya aji. To dukkan su munafukai ne su. Ta rikice mishi saboda abin da yake cikin zuciyar shi. Shine kamar da Allah ta'ala ya ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatibiya ala qulubihim fahum la yafqahun. Wannan sakamakon da suka samu ya kasance ne bi annahum amanu, cewa su sun imani, thumma kafaru, sannan suka kafirta, fatibiya ala qulubihim, Allah ta'ala sai ya rufe zukatar tasu, fahum la yafqahun, ba za su taɓa fahimta mu. Haka za su koma bayan za su gane, suna shakka ga abu ya fito ƙuruƙuru, ga hanya ta fito a bayyane. Wannan ka ɗauka za ka ɗauka kamar wasu daga cikin 'yan bidi'a, irin abin da suka ƙudurce a cikin zukatansu na bayyanar gaskiya, sai ga suna shakka akan abu, ba za su ɗauka ba. Mun ga zo babin 'yan shi'a, babban abin da suke nuni a kai kafin ka zo haƙiƙanin musulmi a wajensu, dole ne sai ka yarda da cewa khilafa bayan wafatin manzan Allah ta tabbata ne ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu da kuma yaran shi. Wannan khilafa kuma bila fasli, ma'ana kar a samu wani zanto yanzu khalifa bayan manzan Allah sannan sayyidina bila fasli shine farko bayan wafatin manzan Allah. In ka amince da haka nan, to Abubakar da Umar Usman suka amsa kafin Aliyu sun ƙwace mishi ne, kuma sun yi ridda, sun canja hukunci na Alkur'ani. Sannan kuma dole sai ka yadda samu manzo Allah dukkan sun yi ridda, sai mutum bakwai ko tara da suka amince musu. Sai ka zo da wannan. To in ka za mushi duk wasu ayoyin Alkur'ani mai girma da Allah ta'ala yake ban sabon manzo Allah akan waɗannan bakwai din ne kawai. Sannan tafiya jihad da suke tare da manzo Allah, wasu suka mutu, wasu aka naƙasa su, wasu aka musu kaza, duka akan ridda ne su. Kafiri ne yake akan kafir dan uwan shi tare da musulmi. Wani ya san gaskiyar bai santa ne kawai sai ya kau da kanshi, ba zai amsa ba. Wani kuwa zai dan samu shakka, zai dan samu shubuha akai.
Amma kuma duk da haka bayan ya bar wajenka, bayan da ka mishi, sai kuma ya koma gidan jiya. To wannan har abada ba zai gane ba. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa ala qulubihim fahum la yafqahun. Haka suke su. Haka ma aya alquran da Allah ta'ala ya ce innal ladina kafaru, innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran. Sai ce lam yakunillahu liyaghfira lahum ko? Allah ta'ala bai kasance zai ainihin gafarta musu ba, wala liyahdiyahum sabila. Sannan kuma Allah ta'ala ba zai nuna musu hanya mai kakkiya ba ta addini. Suna cikin shakka. Innal ladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadu kufra. Sun yi imani suka kafirta, suka ƙara imani suka kafirta, suka ƙara kuma kafirci ne. To su wa'annan lam yakun Allahu liyaghfir lahum, Allah ta'ala bai kasance zai gafarta musu ba, wala liyahdihim sabila. Sannan kuma Allah ta'ala ba zai nuna musu hanya mai kakkiya ba, hanya mai billewa, hanya ta addini ba su samu wannan. Haka za ka tar da shi. An bincin wannan, za ka da duk yan bid'a kashi biyu ne su. Sun san gaskiyan ba gaskiya suke buƙata ba. Fa minhum man ya'rifu al-haqqa wala yuridu, wa minhum kuma man ishtabaha alal haqq, wanda gaskiyan ta rikice mishi. To wanda gaskiyan ta rikice mishi, in yazo ka mishi bayani zai nuna gamsuwan shi, in ya koma sai kuma gidan jiya. To wannan har abada ba zai gane ba, kuma har abada irin wannan mutumin Allah ta'ala ba zai gafarta mishi ba, saboda ya sani ya kauce hanya, ya sani ya kauce hanya. To wannan ɗabi'a ne na munafukai, haka suke su. To sannan kuma a cikin ayan da har ila yau, annal asbabul idlalillah lil abd, dalilai da Allah ta'ala yake bi dan batar da bawa, wannan dalilin huwa min inda abd, daga wajen bawa ne, daga wajen bawan ne ake samun dalili, daga wajen su ne duka. Saboda ya riga ya san ya kan shi wannan cutar a cikin zuciyar shi na ani shak wan nifaq war riya a cikin zuciya. To wannan abin da ya sa wa kanshi din, ta wannan hanya ce Allah ta'ala bai batar da shi. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Dalilai da Allah ta'ala yake bi dan ya batar da bawa daga wajen bawan, shi ya samar da wa'annan dalilai din, sai Allah ta'ala kuma ya batar da shi, shi samar da su. Sannan kuma a cikin ayan za mu fahimtar cewa innal ma'asi tazidu wa tanqus, kama annal imani yazidu wa yanqus. Shi ma lallai saba Allah yana karuwa kuma yana raguwa, kamar yadda ka san imani yake karuwa yake raguwa. Haka nan fi qulubihim maradun, haka saba Allah ne nan ko fazadahumullahu marada, sai kuma Allah ta'ala ya kara musu. Haka kenan al ma'asi sukan yakan karu, saba Allah yakan karu kuma yakan ragu. Naka matakin saba Allah, masu saba Allah mataki daban-daban ne, ba mataki ɗaya suke ba. Wani ya fi wani saban Allah ɗin. Sannan kuma Allah ta'ala ya yi alƙawari na azaba mai tsananin gaske ga ainihin munafikai, da ya ce walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗin gaske. Sannan kuma mu fahimci cewa lallai azabar Allah ba ta kasancewa sai dalili. Ba yanda za a yi haka nan kawai Allah ta'ala ya maka azaba sai dalili, sai da dalili. Dalilin kuma shine ka saba mashi, ko shirka ko bid'a ko saban shi. Da ya ce walahum azabun alimun bima kanu yakzibuna, wannan shine dalili din. Sun yi laifin da suka kenan, bima kanu yakzibuna kenan, bima kanu yakzibun ko bima kanu yukadzibun. Dalilin yasa kenan Allah ta'ala ya musu ainihin azaba akan wannan abin daga. An binci wannan ko? To wannan shine siffar ta uku. Na'am. Mai zaki.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Ala.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن
Na'am, Allah ta'ala ya da cewa wa iza qila lahum, idan aka ce musu la tufsidu fil ard, kada ku yi barna a cikin ƙasa, qalu, sai su ce innama nahnu muslihun, mu masu gyara ne, masu islahi ne mu. Sai Allah ta'ala ya ce ala innahum humul mufsiduna, sura lallai su ɗin nan tabbas su ne mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai ba su sani ba. To kaga an wajen sifa ta nawa? Ta huɗu da Allah ta'ala ya siffanta su, siffa ta huɗu, ko kuma a ce ta huɗu da ta biyar. An siffanta su a nan maɓarnata ne su, amma masa suke cewa abin da suke yi gyara suke kawo su hasa kuma su. Allah ta'ala cewa wa iza qila lahum, idan aka ce musu, to ana ce wa iza qila lahum, haka akan nan aka ce alqa'ilu huna mubham, me ce musu din mubhami ne, an rufe shi, ba san kowa shi ba. An yi haka ne lil umum, li ya umma ayyu qa'ilin kana, dan ya gama duk wani mai faɗa. Ma'ana kenan ba manzan Allah kawai ba da yake wa'azi, duk wanda zai biyo ba manzan Allah mai wa'azi shi da shi ake magana. Dan shi mai wa'azi kullun wanda ya akan Qur'an da sunnan manzan Allah akan fahimtar magabata, yana yin wa'azi ga maɓarnata su dawo kan hanya. To duk kowa da ku ake magana nan, ba a ce manzan Allah ba. Sai aka ce wa iza qila lahum, aka ibhamun alqa'il din liya ummal qa'il, domin ya gama duk wani mai magana, mana duk wani mai wa'azi da zai biyo bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam da shi ake magana. Sannan waɗannan ta annan ba wai sun tsaya a lokacin manzon Allah ba ne, irin waɗannan munafikan ba tsaya a lokacin manzon Allah ba ne, sun game duk lokacin da yake akwai musulunci akwai su, akwai su duka ake. Wannan shine hikima da aka ce wa iza qila lahum, duk wani mai wa'azi, mana duk wani mai wa'azi idan ya ce musu, ya ce wa maɓarnata la tufsidu fil ard, kada ku barna a bayan ƙasa, la tufsidu fil ard. Malamai suka ce al ifsadu, barna ɗin nan, huwa an yas'al insan fiha, shine mutum ya kai ya komo a cikin ƙasa din bil ma'asi wal kufr, da aikata sabo da kafirci, wa tarki imtisalil awamir wa ijtinabin nawahi, da barin aikata duk umarnin da aka ba da da kuma nisantan abin da aka yi hani, wan nifaƙi, da nisantan munafin da aikata munafunci a bayan ƙasa. Sai ce wa ilqa'il shubahi, da jefa shubha, wal wishayat, da tsegunguma da annamimanci da yaɗa faɗa. Duk wannan banna ne duka, shine bainal ibad, tsakanin bayi. An fahimci wannan ko? Shine ifsad ɗin kenan. Wannan maganan farko kenan na ce ifsad shine ake magana huwa an yas'al insan, mutum ya kai ya komo fi habil ma'asi wal kufr wa tarkil imtisal awamir wa ijtinabin nawahi wan nifaqi, da munafunci, sannan kuma ilqa'i shubahi wal wishahat bainal ibad. Duk wannan banna ne. Idan aka ce musu wannan aikin su ne, idan aka ce musu la tufsidu fil ard, kada ku dinga barna a bayan ƙasa na saba wa Allah da aikata kafirci da kin aiwatar da abin da Allah ta'ala ya umarce ku aikata, da nisantan abin da aka hane ku, da munafuncin ku, bayyanar da abin da yake ba shi ke cikin zuciyarku ba, da kuma jefa shubha a cikin zukatan mutane, da yaɗa jita-jita da munafunci da haɗa faɗa da annamimanci. Kar ku yi haka. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce al-ifsar din shine kullu ma sammahu Allah aw sammahu rasuluhu fasadan, duk abin da Allah ta'ala ko duk abin da Allah ta'ala ya ambata ko manzo ya ambata cewa wani abin barna ne, shi ba ya tsaya akan wannan ba ne, shi kira an yi fasad. Duk lokacin da aka ce musu wannan abin da kuke aikatawa Allah ya ce barna ne, manzon Allah ya ce barna ne, aka ce musu hakan ne, sai su ce innama nahnu muslihun, mu masu islahi, mu masu gyara ne, ba maɓanta ba ne. Haka za su faɗa su.
An binci wannan ko? To wannan shine al-ifsad kin ne. La tufsidu fil ard. Da ya ce al-ard ɗin nan, wace ƙasa ake magana? Wannan am duk duniya ake magana, ba lalle garin Madina ake magana akai. Kuma da aka ce la tufsidu fil ard ɗin nan, masu suka ce al-muradu al-ardu nafsa, ita kanta ƙasa din, kar ku bata ƙasa din. Wasu suka ce ahluha, mutanen da suke rayuwa a doron ƙasar. Wasu suka ce kilahuma, duka, al-ardu nafsuha wa ahluha, kar ku yi barna ga ita ƙasar kanta, kuma kar ku yi barna ga ainihin bayan Allah da suke rayuwa a bayan ƙasa din, kar ku yi hakan. Da kuma biyan ake magana, kilahuma din, kar su barna su ɓata ƙasar ita kanta, sannan kar su ɓata ma'abota ƙasar, bayan Allah da suke rayuwa a bayan ƙasar, kar su ɓata su. Wannan ya ce fasara gaman ma duka ake. To yaya za su ɓata ƙasa ɗin? In mun ce almuradu al'ardu nafsuha wa ahluha, abin da ake ita kanta ƙasa ɗin da kuma bayan da suke yawo a bayan ƙasa ɗin, to yaya za su ɓata ƙasa? Ta wani hanya za su ɓata ainihin ƙasa ɗin? Sai aka ce bil ma'asi, la tufsidu fil ard, kar ku ɓata ƙasar nan da muke da Allah ta'ala ya halitta, ƙorama da Allah ya halitta a cikin ƙasar nan, tudu da Allah ta'ala ya halitta a ƙasar, itatuwa, tsirrai da dabbobi, kar ku ɓata su. Sai ce bil kufril ma'asi, da kafircin da sabon Allah za ku ɓata ƙasar. Ruwan da Allah ta'ala ya yi ya tsaga yake fitowa a ƙasar, za ku iya ɓata shi da kafircin sabon Allah. Itatuwa da 'ya'yan itace ko kuma kayan amfanin gona da Allah ta'ala ya tsarar da su, da kafircin ku da saɓon ku za ku ɓata su. Duk za ku ɓata su duka ake da wannan abubuwa duka. Da mu an ce shi saɓon Allah da kafirci dalili ne na kawo fari da kuma cire albarka na kayan amfanin gona. Suka ce al-kufrul ma'asi sababul qahdi wa naz'il barakat wa hulul afat min ath-thamarat waz-zuru. Mana saban Allah da kafirci dalili ne na kawo fari a bayan ƙasa. In ko an samu fari a ƙasa, ta lallace. Lokacin damuna ba ruwa, mai kuma kore fatau, duk ta zo ta yi baki. Sannan kuma wa nazil barakat, da cire ani albarkan kayan amfanin gona ɗin. Saban Allah da kafirci na kawo wannan abu. Gashi dai an yi amfanin gona, sai Allah cire albarka ɗin, ya yi mugun tsada, ko kuma ya zanto kayan amfanin gona ɗin an cire albarka ɗin, ka so ka kawo shi gida, maimakon mudu ɗaya ya ishe ku ci ku ƙoshi, sai kun dafa mudu 10 sannan ku ci ku ƙoshi. Allah cire albarka ɗin, ba ƙoshin. Duk kafirci na kawo wannan abu. Ko kuma hululul afat fi samarat wa zuru, wani aibi Allah ta'ala ya kawo ta annoba, wasu fari su cinye duk kayan amfanin gona. To kafirci da sabon Allah na wa'annan kafirai, wa'annan munafikai, kaman sun bata ƙasar ne. La tufsidu fil ard, kar ku bata ƙasar nan. Yin wannan abu bata ƙasar ne, ta ɓaci ƙasa ɗin. Duk ƙasar ta zanto ba ta fitar da ruwa da za a ɗiba amfani da shi, ƙasar da ba ta fitar da ainihin kayan amfanin gona, 'ya'yan itace, ba ta ciye ƙasa ce wani. To kafircin ku da saban Allahnku yana ɓata wannan ƙasa ɗin. Man da Allah ta'ala yake cewa walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarat. Haƙiƙa mun kama jama'an fir'auna bis-sinin, da fari, wa naqsin min ath-thamarat, da kuma tawaya na 'ya'yan itace da kayan amfanin gona, la'allahum yadhakkarun, ko za su yi tuntuntun su dawo kan hanya. Me yasa Allah ta'ala ya kama jama'an fir'auna da farin nan Da kuma na ƙasa na kayan amfanin gonansu da 'yan itace. Kafirci da saban Allah shi ja musu wannan abu. Ba shi kenan saban Allah da kuma kafirci da bid'a suna ɓata ƙasa. Albarkacin ƙasa da ya lallace, ba za a same shi. Ko dai Allah ya saukar da ruwa ɗin, shine sinini kenan, fari kenan, ko kuma ya zanto ta hanyar tauye kayan amfanin gona ɗin, shine wa naqsin min ath-thamarat la'allahum yadhakkarun. A tauye shi, ya zanto an yi noma, Allah ya kawo fari su cinye kayan amfanin gonan, sai ɗan kaɗan za a samu, ko kuma a samu amfanin gonan da yawa, amma kuma bai da albarka, ba ƙoshi a cikin shi, Allah ta'ala cire ƙoshi, sai a koma hakan. To wannan shine barna a cikin ƙasa ɗin, sun ɓata ƙasar kenan. La tufsidu fil ard, kar ku ɓata ƙasa ɗin. Na biyu kuma shine fasadu ahliha. Fasadu ahliha shine ɓata ma'abuta ƙasar, mu kenan mutane. Kada da kafircin da saban Allahnku da tsegumin kuɗin nan da kuke yi, ku ɓata bayan Allah, ku sa musu shakka a cikin addininsu, ku ɓata ainihin mu'amalarsu, kada ku yi haka. An binci wannan ko? Haka suke so. Wanda ma suke ganin shi yana ɗan so ya shiga musulunci, sai su je wajen shi, kamar yadda su munafiqan nan sukan je wajen Yahudawa su zauna tare da su, su je waɗanda ba musulmai ba su zauna tare da su. Sa musu su ma shakka, kar su anshi addinin musulunci, kar su ɗauka. Kamar da suke cewa Yahudawa, la'in ukhrijtum, wallahi da za a fitar da ku daga wannan gari, lanakhrujanna ma'akum, za mu fita tare da ku, wala nu'i'u fikum ahadan abada, ba za mu da'a ga wani ba akan ku har abada. Wa in qutiltum, sannan kuma idan an yaƙe ku, lanansurannakum, za mu taimake ku. Har suke gaya musu, suna ɗan samun ɗarɗarɗar su Yahuda ɗin. Za a fitar da su, za a kore su a cikin garin Madina, sai su same su. Wallahi da za a fitar da ku, ce mu dawo mu zauna ko kan mu bi ku, ba za mu mishi haka ba. Haka sai su ƙara Yahuda ƙarfin gwiwa wannan. Sannan da ma za a yaƙe ku, da Muhammad zai yaƙe ku shi da jama'a shi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi za mu taimake ku, za mu taimake ku. To wannan abu da suke gaya Yahuda ɗin nan, sai su ƙara ɓata zuciyarsu, sai su ƙara mugun tanadi, mugun tattali ga ainihin musulunci da musulmi da kuma manzo sallallahu alaihi wasallam. A wannan ɓanna ne shi ma. Ga mutumin da kake ka kusan gane gaskiya ko kana kan gaskiya ɗin, yana sa maka shakka, ɓanna ne shi ma wannan. Kamar da 'yan bid'a suke, suna jewo shakka ga waɗanda suke da imani, suke kan addini na gaskiya, suke kan sunna, suna kawo musu shubuha akan abin da suke kai. Aga wannan ɓanna ne. Ko kuma mutumin da yake cikinsu yana so ya gane gaskiya, sai ma ƙara don kufar da shi, shi ma wannan ɓanna ne. Sai su ƙara wannan abin duka. Sannan kuma yana daga cikin ɓarna na su waɗannan munafiƙai da suke ga su ahlul ard, mutane kenan. Ta da su munafikan nan suna rayuwa a cikin muminai, a cikin mu suke rayuwa, a cikin musulmi suke rayuwa. Su zo su zauna a fadan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, su ɗauki sirrinsu kuma je su yaɗa makiya. Haka ai wannan banna ne duka. Abin da aka kulla za a yi, sai su ɗauka sai je su gaya musu. Shi ma wannan barna ne ga ainihin ahlul ard. Sun yi barna ga musulunci, kuma sun yi barna ga wa'ancin makiya addinin musulunci. To sannan kuma yana daga cikin barna na su wa'annan munafikai din, sukan buɗe ainihin ƙofa ga mutane na ainihin khiyana, Wa ibtani ma fi sudurihim, ha'inci da kuma koyi abin da yake cikin zukata. Suka ce bi haisu la yakunu insanin sarihan wadihan fi amri, zaka tada mutum bai zantuwa a bayyana cikin al'amarin shi, sai ga mutane sun kuma walawala, ba tafiya kai tsaye. To duk munafunci na kawo wannan abu. Munafikai suna saboda wannan abin da gafi mutum bai miƙo akan ya miƙaƙƙiya, sai ga yayi kwana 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 tukun. Duk munafunci yana sabbaba irin waɗannan abubuwa ɗin. To kuma irin wannan abu aka ce babban al'amari ne a cikin al'umma, mujtama ake. Idan aka ce musu la tufsidu fil ard, qalu, sai ce innama nahnu muslihun, lalle masu gyara ne, gyara muke buƙata. Nan Allah ta'ala sai amfani da harfa guda uku, jumla uku da suke ƙarfafa mana cewa lalle ko su masu gaskiya ne, suka nuna maka haka don su kautar da kai aka hanya. Qalu innama nahnu muslihuna, lalle mu masu gyara ne. Kaga innama ɗin nan harfu tawkidi ne, amma kafa al'amal ma kuma za'ida yanzu adatul hasr. Mu kawai suka ce nahnu ɗin nan muslihuna. Suka zo da wannan jumla ta an ismiyya, suka ce wannan tufidu thubut wal istimrar, tana fa'idanta da tabbatansu akan wannan bata su, kuma za su doki duk wa'azin da ake musu. Aka nuna musu ga irin wannan da suke nan, la tufsidu fil ardi, kuma aka nuna musu ga wannan da suke nan, sai suka ce innama nahnu muslihun. Wannan ya nuna cewa kenan za su tabbatu akan wannan bata din, kuma za su doge akan ta har zuwa mutuwarsu. Suka ce wannan ya dullu ala thubuti wal istimrar, za su doge akan batar kuma su ci gaba akan batar tasu. Innama nahnu muslimun. Mutum da yake barna amma fa bai ganin barna yake shi, kuma an nuna mai ga barnan a fili ga ta ƙuruƙuru, ba ɓoye mishi ba, amma sai shi gyara yake shi. An binci wannan ko? Wanda suka ce suna kallon kansu masu gyara ne. Fuska ta farko suna ganin annahu laysa fi ifsadin mutlaqan, ko dai masu barna suke, suna ma inkari faɗan da Allah ta'ala yake ci musu la inna, suna inkari su ba barna suke ba. Wannan abin da aka nuna musu barna ne, suna ganin ba barna ba ne su. Da kuma da yawa aka samu a cikin mutane an samu haka din, yana yin barna ga abin da ke kuskure ne gashi kurukuru, sai shi ba haka ba ne shi. To irin wannan mutumin in ba sa aka ci gyaro shi na da wahala, ta daga shi inkari yake. Ko kuma fuska ta biyu suna nufin inna naqsudul islaha bainal muslimina wal kafirin, mu abin da muke buƙata, muna buƙata mu kawo daidaito ne tsakanin musulmi da kafirai, a daina gaba. Shi muke mu zo nan, mu zo nan wajen, abin da ke kawo mu kenan, mu zo mu yi sallah tare da ku a nan, ko mu je wajen su muna tare da su dan mu kawo haɗin kai da gyara tsakanin mu da ai abin da ake buƙata ko in ka gano yana kan gaskiya ka taimake shi, ka ƙyale wancan. Shi wancan kiran shi za a yi a nuna mai kuskuren shi dawo kan hanya. Shi ko wannan ka tsaya tare da wannan, kuma in ka je wancan ka ce kai kana kan gaskiya tare da wancan, kai kana kan kuskure, dawo kan hanya. Sai ka kira wancan wanda ke kan bata, wanda ke ani batacce, wanda ke dan bid'a, ya zo kan hanya, kakka mushi wata mudahana. An binci wannan ko? Ko kuma suna ganin shiga cikin kafiran nan, musafatul kufara, suna ga laysa bi fasadin, ba banna ba ne shi, gyara ne su a wajen su, salahu ne wala fasadu, gyara ne ba banna ba ne, dan kai mu'amalar me yake cikin shi. Duk suna ganin wannan duka ake. Ko kuma suna ganin fi'luhum huwa salah, wannan aikin shine gyara, wa tasdiqu bima ja'a bihi Muhammad sallallahu huwa fasad, sannan kuma gaskanta abin da manzon Allah ya zo shi mabarna ne wannan abu. Duk suna ganin wannan. An binci wannan ko? Ko kuma suna ganin wannan bainabain da suke nan gyara ne. Dalilin su kuwa, in har an samu nasara, manzon Allah ya samu nasara akan Yahuda, wannan ya samu tabbatuwa, ya samu kafuwa, dama can su riga su mishi bai'a, ana tare, ya anshi zahirinsu, ya ƙyale su, duk wani hukunci na addini yana gudanar a kansu. In kuma munafiq wa'annan kafiran suka samu ƙarfi akan manzon Allah, dama Suna tare da su da mace, shikenan an huta. An binci wannan haka suka ɗauka su ma. To sai Allah ta'ala ce ala innahum humul mufsiduna. Yanda suke amfani da wacce jumla din, innama nahnu muslihun, wanda yake nuna cewa lalle za su tabbatu akan batar su kuma su doje akan bata din, sai shi ma Allah ta'ala da suka ce su masu gyara ne, sai shi ma Allah ta'ala ya mana irin sunan su, ala innahum humul mufsiduna. Suka ce ala ɗin nan adatu tanbihi ne wacce ake ci, harafi na ainihin faɗakarwa, jawo hankali da kuma ƙarfafa magana, ƙarfafawa. Ala, sai ce inna ɗin nan shi ma harfi taukid ne, sai ce hum, aka ce damiru fasli, shi ma yufiru ta'kid. Hum ɗin nan, ala innahum humul mufsiduna, aka kuma alin da lamu aka bayyana da haƙiƙanin ɓannarsu, lallai su ne ɓannata waɗannan mutane, tabbas maɓannata ne su. Aka ce hum mufsiduna la gairu, su ne maɓannata ba wasu su, ba wanda yake su ɓanna, duk wani ɓanna yana bayan su waɗannan mutane. Aka ce fala ada ablag min ada'il munafiqina, babu wata gaba ta kai matuƙa irin gaban munafiqai. Yana tare da kai na bayyana maka so kuma ƙarya yake, a ƙasa yana maka zangon ƙasa. Munafunci kuma kana kan gaskiya, ba wai kana kan ɓata ba. Sannan wala fasad a'azam min fasadil munafiqina fil ard, babu wata barna sama da barnan munafiqai a bayan ƙasa, a doron ƙasa, ita kanta ƙasa ɗin da kuma bayi da suke yawo a bayan ƙasa ɗin, ba wata barna akan wannan, ta safi girma su, daga mabannata ne su. Ala innahum humul mufsidun. Sai Allah ya ce walakin la yash'urun, sai dai su ba san mabannata ba ne su. Ai la yash'uruna annahum mufsidun, ba su san cewa su mabannata ba ne su, ba sani ba su, so da wawancin su. Ma suka ce li'anna al-fasada amrul hissi, barna al'amari ne wanda zaka iya gani da idanuwa, zaka gani barnar da ka a bayan za ka gani, kuma bi shi'ur ɗinka za ka gani, wal ihsas za ka gani duka ake. Amma aka ce saboda wautan su da wawancin su, la yash'uruna bi annahum humul mufsiduna, ba sun ta barna suke ba, wannan aikin nasu su yi ja wannan abun da ake ciki, rashin ruwan sama, rashin kayan amfanin gona, rashin albarka amfanin, duk aikin su jawo. Sannan duk irin abin da ake samu na bayan Allah shiga cikin barna, kin bin dokokin Allah daga wajensu ne duka, duk wa'azinsu ne, duk shelantawansu ne, su suke da wannan abu. An banci wannan ko? Sabu na gaba aka ce walakin la yash'urun anna, ba su sani, amma kuma an ce ba su sani ba, me yasa kuma Allah zai kama su? Me yasa Allah zai kama su? An binci wannan ko? Nan da ake magana la yash'urun da ake magana akai shine ana maganan cewa su ɗin nan sun kasance suna aikata barna ɓoye. Innahum kanu ya'maluna al-fasad sirran, suna aikata barna a asarce, amma kuma wa yuzhiruna sala, suna bayyana kirkintaka a fili. Amma wannan wahum la da ake magana nan, su ba sun cewa Allah ta zai tsinkayar da manzo Allah abin da suke ciki ba, a ɓoye ga abin da suke a fili su ce maka ba haka suke ba. To wannan shi la yash'urun da ake magana ake, sun san bannan daga sai suna aikatawa, amma dai ba san cewa Allah ta'ala zai gaya maka ba ga halin da suke ciki na barna. An bance wannan ko? Ko kuma an yakuna fasadahum fi nazarihim salaha, bannan su ɗin nan a idon suna ganin gyara ne su, suna ganin haka ne, alhalin kuma sun saba Allah, sun saba manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, amma kuma idan suna ganin abin da suke kai na wannan abin gyara ne su. Kuma ana samun irin wannan shi. To duk bin malamta zai ɗauka suna barna a ɓoye, ba su ɗauka Allah ta'ala zai tsinkayar da manzan Allah ba.
Min da Allah ta'ala yake cewa afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Yana cewa afa man zuyyina lahu su'u amalihi, ashe ba ga wanda aka ƙawata mishi mummunan aikin shi ba, fara'ahu hasanan, sai gan shi kyakkyawa. Yana mummunan aiki amma kuma yana ganin kyakkyawa ne shi, duk ko ya san barna ne, shi na ganin kyakkyawa ne shi. To su ma suna ganin haka ne. Sai dai an nuna musu la tufsidu fil ardi, ga banna kenan. Qalu innama nahnu go muslihun, masu gyara ne. Gashi an nuna musu ba duka ake. To shine wannan afa man zuyina lahu su amali fara'ahu hasanan, ce fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Lalle Allah yana batar da wanda ya so kuma yana shiryatar da wanda ya so. Shine ma Allah ta'ala ya karta wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabil fahum la yahtadun. Shaytan sai ƙawata musu munanan ayyukansu, ya kange su daga hanyar Allah, har abada waɗannan ba za su shirya ba su. Haka suka ɗauka su. Shi ma Allah ta'ala ya ce allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yusuna suna. Suna da wa'annan dai allazina dalla sa'yuhum, wanda aikin su ya bace musu, ya lalace musu, fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya, wa hum yahsabuna, suna tsammanin annahum yusuna suna kyakkyawan aiki ne su. To da yawa zaka ga mutane haka, ko yan bid'an nan suna cikin barna irin wannan. Ka kalli yan haƙiƙa ɗin nan da sufayen nan da shi annan da yan ƙalaƙato, duk mummunan aiki suke yi. Su sun san wannan abin manzo Allah bai yi shi, bai karantar da shi ba, sabai ba su yi ba, tabai ba su yi ba, duka akai, amma suna ganin abu ne mai kyau. Su suna ma kallon kai da yake kan abin da manzo Allah ke kai, kai ne batacce. Haka ne suke gani su. An fahimci wannan ko? To lokaci yayi, mun shiga cikin zai tambayoyi da ake haƙuri misali kenan akai. Karatun shine a hannu, shi yake da muhimmanci gare mu ko insha Allah, duk da mu gama bari ma za mu tsaya nan insha Allah. Abin da muka ambata anan insha Allah ya isu, Allah ya so ya za mu tsaya nan, Allah ya so ya da haƙuri insha Allah, wal Allah zuwa gobe za mu amsa sashi daga cikin tambayoyi ko za mu tsaya nan Allah ya kai mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.